Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya! Babi na 8. Da gudu Minal ta je ta yi hugging daddynta. Dama ga ta da ƙaramin jiki. Shekarar ta 14. Saboda ta fara makaranta da wuri. Amma idan ka ga jikinta za ka ce shekarar ta 12. Ita kaɗai ce fara a yaran Hajiya Abida. Amma kuma duk sun fi ta kyau, ita ma tana da kyau sosai. Aiman ya tsaya yana kallon ta ya ce, to fa rigima an dawo gida kenan. Ta tura bakinta ta je ta rungume su sannan ta karɓi ledar da ke hannunsa. Suna isa ciki Momi ta taso ta yi welcoming mijinta. Sannan suka haura sama su biyu. Aiman kuma ya zauna a falon shi da Minal. Sai surutu take zuba masa, wai yaushe zai kai ta gidan ƙawayenta da Shoprite da dai sauransu. Ya kalle ta ya ce, duk ke kaɗai Minal, ko ki yi min ya aiki sai maganar outing ko? Ta tura bakinta tana magana cikin shagwaɓa. Wai to ya aiki? Ya yi dariya dai ya ce ta ɗauko masu filet su ci abinci. Wai su ci abinci kafin ya fita masallaci. Ta tashi ta ɗauko ta zuba masu a filet suka fara ci tare. Momi ce ke saukowa ita da Daddy za ya tafi masallaci. Ya kalli Aiman ya ce, har ka fara cin abincin ne? Ga shi yanzu za a tada sallah. Aiman ya ce yanzu zai gama, yunwa yake ji. Daddy ya kalle sa ya ce, Aiman kenan, kana da gulma wallahi. Ba kai ka ce min ba za ka ci abincin ba saboda ƙyamar abincin waje? Suka yi dariya dukansu sannan Daddy ya fita abinsa. Momi ta kalli Minal ta ce mata ta yi ta gama ci ta tashi ta yi alwala. Ta je su Samra su kwance mata kitsonta, gobe a kai ta salon a wanke mata. Daga nan a yi mata kitson a can. Tuni Minal ta ajiye spoon ta fara kukan shagwaɓa, ba ta ƙaunar kitso ko kaɗan. Ba ta ƙi a bar ta har abadan ba kitso ba. Momi ta ce, ko kukan jini za ki yi yau sai an kwance miki. Aiman dan dariya ya yi, ya miƙe ya fita zuwa masallaci. Yana idar da alwala aka tada iƙama, da sauri ya isa suka fara sallar da shi. Khadija ta idar da sallah kenan ta duba wardrobe da ke ɗakin. Ta ɗauko tsintsiya ta share ciki sannan ta goge duk abubuwan da ke ciki. Ta jera kayayyakin da su Samra suka bata, saboda duk sun hana ta saka nata da ta zo da shi. A cewar su ƙara muni suke saka ta. Tun da Small Mama ta ajiye kayanta a ɗakin da take sauka ta yi wanka ta saka kayan barci. Sannan ta wuce ɗakin Momi ta samu ta hau gadon Momi ta kwanta. Ba ta wani jin daɗin jikinta, kasancewar tana period ɗinta. Su Samra su ma sun yi wanka suka saka kayan barcinsu iri ɗaya. Dama ga su identical twins, da ƙyar ake gane su. Khadija ko har yau ba ta gane wace ce wacce a cikinsu. Suka shigo ɗakin Momi, Samra ta zauna kusa da Small Mama tana tambayar ta lafiya ta kwanta tun yanzu. Momi ce ta ce musu ai ba ta jin daɗin jikinta ne, suka yi mata sannu. Sannan Small Mama ta ce ya ma daina ai, tunda na yi aure ma abin ya rage. Da kamar da ne ai da muna hanyar asibiti. Su Samra da sun riga sun sani ko tun da gidansu ta zauna suka ce mata haka fa Small Mama. Allah ya ƙara sauƙi. Suna isa falo suka iske Minal kusa da Daddyn sai wasansu suke a Apple iPad ɗin Minal. Game suke bugawa. Samra ta ce to ƙawar Daddy ta dawo fa. Ki zo ki zauna na kwance maki kitson nan maza. Minal ta sa kukan shagwaɓa wai ita ba ta son Samra ta kwance mata. Sai dai Small Mama. Momi ta daka mata tsawa ta ce maza ta taso ta zauna a kwance mata. Tana wani zaɓen wanda zai kwance mata. Daddy ya ce a ƙyale ta ta je wurin Hafsa kawai tunda ita take so. Momi da su Samra dai murmushi suka yi, sannan Momi ta ce ai ba ta ma jin daɗin jikinta. Amma dai da sauƙi. Daddy ya mata addu'ar Allah ya ba ta lafiya sannan ya ce ta je ta same ta a ɗakinta. Da ƙyar Minal ta tashi ta je. A dole wai su Samra su raka ta, tana jin tsoro. Dariya abin ya ba ma Daddy. Momi ta kalle su ta ce duk kai ka jawo ai. Da kuma ita Hafsa. Su Samra ko hararta suka yi suka ce babu inda za su wallahi. An kai ma Khadija abincinta har ɗakinta ta ci sannan ta kwanta abinta. Amma sam baccin ya ƙi ɗaukar ta, tunanin mamanta ke ranta, ita kawai take son gani. Ga shi sun zo hutu Abuja, ta san ita da ganinta sai hutu ya ƙare. A zuciyarta ta ce, gobe za ta roƙa Samra wayarta ta ji muryar mamanta. Su Momi kuma suna can falo suna hira dukkaninsu, Aiman ma yana falon da su. Small Mama tana kwance wa Minal kitso.
Da earpiece a kunnenta tana waya da mijinta abin ƙaunarta. Washegari da safe Khadija ta tashi ta fara shara da sauran aikinta. Sannan ta nemi wuri ta zauna, shiru mutum ta ji a bayanta yana gyara murya. Da sauri ta ɗago ta kalle sa, tana ganin sa ta yi saurin miƙewa, saboda ba ta manta morning da ya yi mata ba. Ta gaishe sa kanta na ƙasa. Ya basar har da jan tsuki. Sannan ya haura sama gaishe da iyayensa. Dama haka yake kowane safiya idan ya dawo daga masallaci. Sai ya biya ɗakinsu ya gaishe su sannan ya koma ya yi shirin aiki. Idan weekend ne kuma ya tafi wurin gym. Bai cika komawa barci da safe ba. Sai wajen 9 su Samra suka tashi. Lokacin Khadija da Momi sun gama haɗa breakfast ma. Suka hau gyara ɗakin Momi da na dadinsu sannan suka gyara nasu. Sai da suka yi breakfast sannan suka yi wanka, Momi ta ce su shirya su kai mata Minal salon. Daga nan su gyara kansu su ma. Samra ta ce ai sun gyara last week. Momi ta ce su ƙara dai. Small Mama ma ta ce tana son shiga store amma da motar Momi za ta je saboda ba ta son ɓata lokacin su Samra. Su Samra suka ce za su bi ta don Allah kuma za su shirya da sauri. Da yake Small Mama akwai sauƙin kai kuma tana son yaran sistanta sosai, ta ce musu to su yi mata sauri dai. Momi ta dubi Minal ta ce ta kira mata Khadija. Da gudu Minal ta je ɗakinta ta kira ta. Tana isowa Momi ta ce mata ta shirya su je salon da su Samra, tunda ba za ta iya zuwa ta faɗa mata tana son gyaran gashinta ba. Momi dai ta fara 'yar masifarta akan rashin maganar Khadija. Cikin wani jallabiya da su Samra suka bata ta ɗauka ta saka, ya masifar yi mata kyau. Sannan ta ɗauko wani koɗaɗɗiyar pashmina na Burberry da aka gama yayi ta saka. Tana fitowa ta haɗu da su Samra cikin wasu haɗaɗɗun gowns masu shegen kyau. Sun ɗaura wani scarf mai kyau ya zauna a kansu kamar hula suka saka. Suna ganin ta suka hau dariya. Samra ta ce, me haka kuma? Jibi matsalar ki Khadija akwai ƙauyanci, ga ki dai da kyau amma sai ƙauyanci. Samra ta kalli Samra ta ce, jibe ta da Allah. Zo ki karɓa gyalen ki saka kin ji Dija. Suka shiga ɗakin su Samra dukkansu sannan Samra ta ce ma Samra ta fito mata da gyalensu ta bata, tunda takalman ƙafar ta red ne. Ta karɓa ta yi godiya sosai sannan suka fito. Suna isowa Small Mama ta kalli Khadija ta yi murmushi kawai. Momi ta miƙa masu kuɗi mai yawa suka karɓa sannan suka wuce wurin da fakin motocin gidan. Small Mama ta buɗe ta shiga. Sannan Samra ta buɗe gaba za ta shiga. Minal ta sa masu kukan shagwaɓa. Wai ita ba za ta zauna a baya ba sai kusa da Small Mama. Samra ko da ta riga ta zauna ta ce ba za ta tashi ba. Samra ko ta buɗe baya ta ce ma Khadija ta shigo, da ƙyar Small Mama ta lallaɓa Samra ta koma baya. Minal kuma ta shiga gaban. Suna isa salon ɗin Khadija ta sake baki. Tunda take bata taɓa zuwa irin wannan salon ɗin ba. Iyakarta na wata mata da ke gaba da rigarsu dama ba ta kitso, saboda yawan gashinta. Suna shiga mutanen suka yi welcoming ɗinsu da fara'arsu. Suna tambayar su mamansu sannan Small Mama ta tambaye su ina Zahra, matar da ke da salon ɗin. Ƙawar Small Mama ce lokacin da take gidan mijinta, nan take zuwa. Suka ce mata ba ta nan ta je Florida ita da mijinta da yara. Minal aka fara wanke ma kanta ga ta da gashin ita ma sannan suka fara yi mata kitso. Da ƙyar ta yarda. Ganin Small Mama a wurin ya ƙara mata wani iskancin saboda su Samra ba su barinta. Wasu ma'aikatan kuma suka wanke ma su Samra kai. Ba su kitson su ma saboda gashinsu da tsawo sosai. Sai da aka gama masu sannan Small Mama ta wanke kanta. Ita ɗin ma ba ta kitso duk dai suna da gashin. Ana gama yi wa Minal kitso aka ce ma Khadija ta cire gyalen da ke kanta ta je a wanke kanta. Ta yi kamar ba ta ji ba. Samra ta sake yi mata magana. Sannan ta tashi. Matar da ta kwance gashin Khadija daga ribon ɗin da ke kanta ta so guduwa, ganin gashin da ke kanta. Da sauri ta ce, "Jesus, na human hair be this." Maganar da ta yi ne ya jawo hankalin su Samra. Sake baki suka yi suka taso har wurin gashin suna taɓawa suna kuma yabawa. Small Mama ko bata tashi ba tana daga zaune tana mamaki. Sun san Khadija za ta yi gashi saboda da ganin yanayin fuskarta za ka gane, saboda tana da cikar gira da kuma gashi a jikinta da side ɗin fuskarta, amma ba su taɓa kawo ma kansu haka yake da tsawon gaske ba. Khadija kam kunya kamar ta gudu, haka dai aka wanke aka gama. Sannan Small Mama ta ce Cherish ɗinta zai zo ya ɗauke ta. Cherish ko Cherish oho, ga dai shi nan wannan sunan mijinta ne don iya yi a faɗa ma mutane sunan miji da Hausa ma an ƙi faɗa musu balantana su rinƙa faɗi in sun zo dubawa.
Za su ɗan fita ne ko Samra ta ja motar su koma gida. Suka ce za su biya wani cosmetic shop su yi siyayya. Ta ce musu to. Suna cikin maganar mijin nata ya iso. Minal ta je ta yi hugging ɗinsa tana cewa, "Ina wuni, Uncle Cherish?" Oho, ko ma dai meye. Ya yi murmushi ya amsa, sannan su Samra suka gaishe sa. Small Mama ta iso suka gaisa. Ba ta san lokacin da ta yi hugging ɗinsa ba. Yana pecking goshinta, da sauri ta ture sa tana, "Haba, a gaban yarana kuma?" Su Samra dai dariya suka yi. Dama sun saba gani lokacin da take gidansa. Khadija dai tsayuwa ta yi tana kallon su zar sha'awa. Sannan Samra ta ce su zo su wuce. Minal ta riƙe hannun Small Mama ta ce za ta bi su, Small Mama ta ce to su wuce inda za su. Da Minal za su je. Sai wurin ƙarfe 2 suka iso gida. Suna isowa suka ga Yaya Ayman zaune a wurin shaƙatawar gidan da cup a hannunsa yana shan drink. Tsayawa yana kallon wacce ta sa black abaya da red veil ƙarami. Irin kyau da abayar ya yi mata, ga shi an yi shaping ɗinta sosai. Ya ɗan kama ta, duk a ganinsa ƙawar su Samra ce. Bai san 'yar aikinsu ba ce. Tashi ya da cup a hannunsa ya isa wurin da suke. Juyowa Khadija ta yi za ta wuce cike da leda a hannunta suka yi ido huɗu da shi. Bai gane ta ba daga farko, sai da ya ji Samra na cewa, "Khadija, da ledar pizza ne a hannunki?" Sannan ya yarda ita ce. Wani uban harara ya watsa mata sannan ya dubi su Samra. Suka gaishe sa sannan ya ce musu, "Ina kuka shiga tun ɗazu muka dawo ba ku nan?" Suka faɗa masa inda suka je sannan suka shiga ciki tare. Momi ta ce musu, "Me ya faru ne suka daɗe haka?" Tana ta jiran Khadija su je kasuwa shiru. Dole ta sa matar gateman ɗinsu zuwa kasuwar, suka ba ta haƙuri sannan suka shige ciki. Sai wurin ƙarfe 4 Small Mama ta dawo. Gidanta Cheris ya kai su. Cheris ko meye oho kai. Ya ƙara gyara mata komai na gidan duk da ya canza furnitures da kayan gidan wai tunda ta kusan dawowa. Murmushi ta ta kalle sa ta ce, "Ba ka gajiya? Ina son ka sosai." Ya ce mata, "Ni ma ina son ki." Sannan ta ce ya mayar da su gida. Da ƙyar ya kai su wai baya so ta wuce. Ayman yana shiga ɗakin sai ya kwanta a saman gadonsa. Ya yi tsaki ya miƙe ya ce, "God forbid. Menene hakan yake faruwa da ni?" Bai san meye ya saka shi ganin hoton 'yar aikin gidansu ba a fuskarsa. Ya bugi ƙirjinsa ya ce, "Never. Ba zan taɓa ganin kyawun yarinyar nan ba. Kuma ba ta dace da ni ba. Bai ga kyawun manyan 'yan mata ba? Su da suke nuna suna son sa sai wannan ƙazamiyar." Sai da suka yi sati 3 zuwa 4 a Abuja sannan suka fara shirin komawa Kaduna. Dadi dai ya ce idan Khadija ta gama makaranta za su dawo Abujan dukansu. Idan ya so hutu sai su koma yin shi a Kaduna. Momi da Dadi dai sun gaji da shirun da Ayman ya yi maganar yarinyar da ya ce zai kawo. Abin yana matuƙar damun Momi. Amma dai shiru ta yi ta zuba masa ido kawai. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.